Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Bobi kashi na 60. Har Uncle Lukman ya gama bayani tare da roƙon idan akwai taimakon da zai iya yi don a samu sauyin al'amura ya taimaka ya yi, ko don a ceto rayuwar yaron. Hankalin Daddy ya tashi sosai, ya kuma ji tausayin shi ya kama shi fiye da tunanin shi. Ya san yaron bai da matsala sam and yana da duk wani quality da iyaye ya kamata su duba wajen zaɓa ma yaran su miji, kuma zai fi kowa son a ce ya haɗa jini da mention ɗin shi Kwal Attahir, sai dai hakan da kamar wuya tunda bai zama lallai Lamiɗo ya tanƙwaru ba. Haƙuri ya ba Uncle Lukman sosai tare da alƙawarin zai yi bakin ƙoƙarin shi ya ga abin da Allah zai yi, sai dai su ci gaba da addu'a. Har ya tafi Daddy bai dawo cikin hayyacin shi ba, mamaki kawai yake yi da har yake mata so irin wannan kuma ya iya ɓoyewa har na tsawon lokaci haka. Sosai ya ji yana son haɗa zuri'a da shi. A ɗaya ɓangaren kuma yana tunanin shi ma Najib ɗin idan son ta yake yi fa, ita ma kuma Aishan wanda take so daban, shi kam ya zai yi ya kwance wannan ƙullin ne, ya zai ya daidaita al'amuran nan? Kira Najib ɗin za ka yi ka tambayi ko shi ma yana da wadda yake so. Amsar da wani sashe na zuciyar shi ya bashi kenan. Nan take kuma yayi na'am da ita, don haka ya ɗauki waya ya danna wa Najib kira. Kira ya ce lallai lallai yana son ganin shi idan ya dawo daga ofis. Da dare misalin ƙarfe 8 Najib ya yi sallama falon Daddy kamar yadda ya ce ya zo yana neman shi. Ya ƙaraso ciki ya gaishe shi kafin a hankali ya kira sunan shi Najib. Kai a ƙasa ya amsa da na'am. Daddy ya ce tambaya nake so na yi maka, amma ina so kai alƙawarin zaka faɗa min gaskiya. Still kanshi na ƙasa ya ce na'am. Daddy ya ce tambaya nake so yi maka, amma ina so kai alƙawarin zaka faɗa min gaskiya. Still kanshi na ƙasa ya ce na yi alƙawari Daddy. Daddy ya ce so nake ka faɗi tsakaninka da Allah, kana son Aisha ko baka son ta? Shiru Najib ya yi kai a ƙasa, a tambare ya masa nauyi sosai. Ta ya zai kalli tsabar idanun mahaifinta ya ce baya son aure, baya son ta da aure? Kai abin da kamar wuya. Daddy kamar ya san tunanin da yake kenan ya ce ka ɗauke ni matsayin mahaifinka ba mahaifin Aisha ba. Wata magana aka zo min da ita mai girma wadda nake sa ran za ta iya sa Lamiɗo ya janye maganar haɗa auren ku, amma fa idan baka so, matuƙar kana so to ba ka faɗa, na yi maka alƙawari ko ba ta son ka za ta aure ka. Kanshi ya sake dukarwa ƙasa, murya can ƙasa ya ce ni ba son aure nake mata ba Daddy, son ta nake tamkar wadda muka fito ciki ɗaya. Wani a ce zuciya da bai san daga ina ya fito ba Daddy ya sauke cike da jin daɗin wannan amsa ta Najib. Yanzu dai ya san baya son ta, saboda haka zai kai magana direct Lamiɗo ya ko Allah zai sa a dace. Nan take sallami Najib ya tafi tare da ce mishi idan buƙatar sake neman shi ya taso zai kuma neman shi. Haka ya tashi ya wuce yana mamakin wannan wani magana ne ya ce ya taso mai girma kuma. Fatan shi dai Allah ya ɗora su akan Lamiɗon ya bar kowa ya auri wanda yake so. Daren ranar Daddy har sallan dare yayi yana roƙon Allah ya ɗora shi kan Lamiɗo ya amince da maganar da zai je mishi da ita. Ammi dai na kwance tana kallon shi har ya ita ta sake tambayar shi abin da ke faruwa. Ya idar sannan ta sake tambayar shi abin da ke faruwa. Bai ɓoye mata komai ba, ya faɗa mata duk yadda suka yi da Lukman da Uncle Lukman, ya kuma faɗa mata yadda suka yi da Najib ɗazu. Ita kanta Ammi ta yi mamaki sosai jin wai saboda ita ma ya kwanta rashin lafiya. Bawan Allah ashe haka yake son ta ba a sani ba. Ita kanta za ta so kasancewar shi sirikinta ko dan yanda kullum Daddy ke yabon shi yana faɗar kyawawan ɗabi'un shi. Tana duban mai gidan nata ta ce amma Daddy kana ganin Aisha tana son shi kuwa? Na ga wanda ta ce zai turo, ai kamar ba shi ba ne. Daddy ya ce rabu da ita, ko babu wannan maganar ma ba za ta auri wancan ɗin ba. Wai ashe tsoho yarinyar nan ta je ta ɗauko kusan age mate ɗina, wai shi za ta aura. Ware ido Ammi ta yi da mamaki ta ce you mean wanda ta ce zai turo ba yaro ba ne? Daddy ya ce babban mutum ne wallahi, wai sunan shi Professor Ahmad Kurawa. Ammi ta ce amma duk a ina ka samu wannan labarin? Ya ce Bilkisu na kira ɗazu, na kasa natsuwa ne tun bayan maganar mu da Alhaji Lukman, sai na kira na ce ta faɗa min idan ta san wani abu tsakanin shi.
Su ta ce ita bata faɗa mata ya ce yana son ta ba, ta kuma bani labarin shi wanda take so ɗin. Ajiyar zuciya Ammi ta sauke mai ƙarfi tana faɗin, "Wannan yarinya dai ban san irin ta ba wallahi. Saboda rashin hankali duk cikin masu santa ta rasa wanda za ta kawo wanda za ta aura sai dattijo. Allah ka shiryar da yarinyar nan." Daddy ya ce, "Amin. Gobe in Allah ya yarda zan kai magana Attahir wajen Lamiɗo mu ji ko zai haƙura da waccan maganar." Kiɗa kai Ammi ta yi tana faɗin, "To Allah ya kai mu, Allah kuma ya tabbatar da alkhairi." The next morning Daddy ko breakfast bai yi ba ya tafi wurin Lamido. As usual ya same shi tare da jama'a, sai dai ya jira ya gama sallaman su tsaf sannan ya matsa kusa da shi yana gaida shi. Lamido ya amsa yana duban shi cikin mamakin abin da ya kawo shi wurin shi da sassafe haka. Mostly sai rana ta fara yi yake shigowa, amma yau gashi da sanyin safiya. Bayan shiru na wani lokaci, Daddy ya gama tattaro duk wani ƙarfin halin shi kafin ya fara magana kai a ƙasa. "Wata magana ce dama da kawo ni, babba." Lamido ya ce, "Dama tun da na ganka wannan lokacin na san akwai dalili. Me ke tafe da kai?" Kai tsaye Daddy ya ce, "Akan batun auren yaran nan ne. Ka yi haƙuri, ba nufi na in yi jayayya da kai ba, amma wata magana Alhaji Lukman Waziri ya zo min da ita jiya wanda ya sa na yi tunanin in sake kawo ta gabanka ko za a samu maslaha." Kai Lamido ke kaɗawa ya ce, "Ina sauraron ka, wace magana ce wannan?" Daddy ya ce, "Ina wannan yaro dan wajen Kwal Attahir marigayi." Lamido ya gyaɗa kai alamar ya gane shi. Daddy ya ci gaba da cewa, "Shine wai ashe yake santa, ya daɗe yana santa, faɗa ne bai yi ba sai yanzu. Ranar da suka zo nan tare da Waziri, magana ce ta kawo su, sai kuma suka ji cewa ka riga ka fidda mata miji. Wannan dalili ne ya sa shi rashin lafiya har ya kwanta asibiti." Wani irin tsit Lamido ya yi kamar baya ɗakin. Tabbas biri ya yi kama da mutum. Shi kanshi ya yi mamakin yadda yanayin yaron ya sauya lokaci guda. Tausayin shi ya ji ya kama shi, me yasa Waziri bai sanar da shi ba? Ga kuma shi wancan yaron Najib, ya zai yi da shi? Bayan dogon tunani ya dawo da duban shi ga Daddy da ke zaman jiran tsammani ya ce, "Shi kuma wancan yaron Najib ya za mu yi da shi?" Da sauri Daddy ya ce, "Sai da na fara tuntuɓar shi kafin ya kawo magana a gare ka, ya kuma tabbatar min da cewa akwai yarinyar da yake so." Numfashi Lamido ya sauke kafin ya ce, "Idan Allah ya kai mu dare ka zo min da iyalan naka gaba ɗaya." Cike da farin ciki ganin ya kusa cin nasara ya ce, "Zan kawo su in Allah ya yarda, na barka lafiya." Daga haka ya miƙe ya sake mishi sallama sannan ya tafi. Ko da ya je gida ya sanar da Ammi yanda suka yi da shi, ita kanta ba ƙaramin farin ciki ta yi ba. Sai a lokacin ya samu ya yi breakfast ɗin da bai samu ya yi ba ɗazu. A can Kano kuwa, tunda suka koma Bobi bai sake walwala ba. Shi ba mara lafiya ba kuma shi ba lafiyayye ba, gashi nan ne kawai. Gaba ɗaya duniyar yake ganin tana juyin waina da shi, daga farin cikin da yake ciki kafin ya santa zuwa baƙin cikin da yake ciki yanzu bayan sanin nata. Bakin ƙoƙarin shi yake wajen ganin bai bar ciwo da yake ji ya kwantar da shi ba, amma ko Allah ya san ba ƙaramin wahala yake ciki ba. Rabon shi da samun isasshen bacci har ya manta. Kullum idan ba sedative ya sha ba bai iya yin baccin. Yana zuwa hospital ɗin shi kullum, sai dai ba wani iya aikin kirki yake yi ba. Mostly idan ya je kwanciya yake, shi ma ya ji da kanshi. Momi ta yi faɗan, ta yi nasiha, ta yi magiya kan ya daina ɗora kan shi damuwa, amma kwata-kwata ya kasa. Ya kici abin a cikin ranshi. Kawai imagining yake wai ga Aisha an ɗaura mata aure da wani. Shi kam ya san da ƙyar idan ba wannan ce ranar shi na ƙarshe a duniya ba. Shi kan shi ya san halin da yake ciki. Sai kuma Nur da ya faɗa ma duk abun da ya faru. Nur ya ji tausayin shi matuƙa saboda ya san yadda ya ƙwallafa rai akan Lamido, ya kuma san irin san da yake mata ba gama garin so ba ne. So ne wanda zai yi wahala ta samu mai yi mata irin shi a duniya in dai ba iyayenta ba. So ne wanda idan ta kuskura ya subuce mata, to ta tafka babban asaran samun masoyi kamar shi. Wannan dalilin yasa kusan kullum Nur na tare da shi, tunda har yanzu student ba su dawo hutu ba, and suna dawowa clinical posting za su wuce. Shi ke kwantar mishi da hankali tare da assuring nashi cewa komai zai yi daidai. Jin shi kawai yake don ya san zai wahala a ce an fasa auren nata. Yau da wuri ya dawo gida saboda ciwon kai da yake fama da shi. Ya yi nisa cikin tunani har bai lura da Momi da ke zaune a falo ba. Kawai ya wuce flat ɗin shi. Gaba ɗaya suka bi shi da kallo, ganin har yanzu Bobi ba zai dangana ya miƙa komai ga Allah ba.
Ko Sab da zai koma school, wannan karan Anti Sumi ce ta maida shi madadin shi da yake maida shi ko da yaushe. Gaba ɗaya Momi ita ma cikin tashin hankali take don ganin shi a wannan halin ba ƙaramin ɗaga hankalinta yake ba. Miƙewa ta yi zuwa ɗakin nashi, yana zuwa kan sofa ya zabga uban tagumi da hannayen shi har ta ƙaraso ta zauna nan kusa da shi. Bai sani ba sai da ta kai hannu ta dafa shoulder ɗin shi, ya ɗago da sauri yana kallon ta. Kallon shi take yi ita ma kafin ta ce, "So duk maganar da nake faɗa maka baka ɗauka ba kenan ko?" Ya wani kwaɓa fuska yana kallon ta ya ce, "Momi, to me na yi?" Ta ce, "Ka ƙi ka miƙa lamuran ka ga Allah mana. Do you think wannan damuwan da ka ɗaura wa kanka shi zai yi sorting things out? Baka yadda da ikon Ubangiji ba ne?" Hannayenta ya kama ya riƙe yana duban ta in a calm voice ya ce, "Na yadda da ikon Allah mana, kawai zuciyata ta kasa ɗaukar rasa ta da nake shirin yi. Ina ma ƙoƙari Momi, Allah kaɗai ya san halin da nake ciki. Ciwo nake ji sosai a zuciyata Momi, ban san me zan yi ya daina ba." Kama hannun shi ta yi tana ci gaba da kallon shi ta ce, "Na faɗa maka ka kwantar da hankalinka, jikina yana bani cewa ita ɗin matarka ce. Idan Allah ya yarda kuma kai ne zaka aure ta ba wani ba." Kallonta kawai yake kamar bai gane me take faɗa ba, cike da assurance ta sake cewa, "Yes, ina nan ina maka addu'a and bi iznillahi Allah ba zai ki amsan addu'a na ba." Dan murmushi kawai ya saki without saying anything. Gani yake Momi na son kwantar mishi da hankali ne kawai, amma ta yaya al'amura za su canza bayan Lamiɗo da kanshi ya ce ya tsayar mata da wanda za ta aura? Shi dai fatan shi bai wuce Allah ya cire mishi ita daga zuciyar shi ba ko ya samu ya huta. Zaune suke cikin falon Lamiɗo gaba ɗayansa kamar yanda ya buƙata. Ammi, Daddy, sai Aisha da Najib gaba ɗaya suna zaune a ƙasa. While Lamiɗo da tun shigowarsu ya kasa cewa uffan yana zaune as usual seat ɗin shi. Kawai tunanin ta inda ya kamata ya fara yake. Kamar ba zai yi magana ba sai can ya ce, "Najib." A hankali Najib da har yanzu kan shi ke ƙasa ya ce mashi, "Na'am." Lamiɗo ya gyara zama before saying, "Tambaya nake son maka kuma ina so ka bani amsa iyakar gaskiyarka." A hankali ya daga kai tare da faɗin, "Insha Allah." Lamiɗo ya ce, "Shin akwai wadda kake so?" Kafin wannan maganar ya bullo. Shiru ɗakin ya ɗauka, kowa na jiran ya ji amsar da zai ba da. Ganin yadda ya shiru kai a kai duke, Lamiɗo ya ce, "Ko baka ji abin da na faɗa ba ne?" Da ƙyar ya buɗe baki shi ya ce, "Ina da shi." Lamiɗo ya ce, "A ina take?" Shiru ya sake yi. Ba magana nake ba. A fusace Lamiɗo ya ce, "Idan ina maka magana kana min shiru zaka sa in canza ra'ayina wallahi." Tun kafin ya rufe baki ya ce, "Ka yi haƙuri, a nan Bauchi take." Kallon shi duk suka yi before Lamiɗo ya sake cewa, "Bauchi a ina? Buɗe baki fa za ka yi ka yi bayani, don idan ban gamsuwa na yi ba da yarinyar da zaka aura ba ne." Har yanzu shi dai kan shi na ƙasa ya ce, "Sunanta Bilkisu Ibrahim Muƙaddas. Tare suke makaranta da mama." Wani irin zara ido Lamiɗo ta yi kai ka ce wani mugun abu ya faɗa. Lokaci guda fuskanta ya washe da murmushi cikin tsantsan farin cikin da ta ji ya ɗiro mata. All of a sudden ta ce, "Hamma, are you for real? Da gaske Bili na kake so?" Dakatawa ta yi da magana tare da matsawa kusa da shi sosai har da su kama hannayen shi. Ta ce, "Ba ni labari Hamma, yaushe ka fara santa? Ya aka yi ma kana son Bili amma ban sani ba? Hamma, dan Allah ka ba." Bata karasa ba Lamiɗo ya daka mata wani tsawon da bata san sanda ta koma inda take ba da sauri tana rarraba ido. Sam ta manta wai a gaban shi suke. Farin ciki ya sa ta manta da hakan. Jin wai Hamma da kanshi ne yake son Bilinta. Kenan hakan yana nufin tun tale tale yana son Bili ba su sani ba. Shin Bilin ta san yana son ta ta ɓoye mata kamar yadda ita shi ma ya ɓoye ya faɗa mata Proprietor na son ta ba, ko kuwa ita ma bata san yana son nata ba? Duk zaman wurin sai ta ji ya gundure ta, Allah Allah take su bar wurin ta samu ta kira Bili ta ji ya wannan batu yake. Lamiɗo dai mai da hankali duban shi ya ga Hamman yayi yana cewa, "Ka ce mene sunanta?" A hankali ya sake cewa, "Bilkisu Muƙaddas." Lamiɗo ya ce, "Jikar Inuwa Muƙaddas ce kenan." Kai ya gyaɗa mishi. Lamiɗo ya ce, "To alhamdulillah, yar manyan mutane ce ai. Shi Alhaji Muƙaddas ɗin was a very good friend of mine and zan tuntuɓe shi da magana." Da sauri ya ce, "Ai ba mu gama daidaitawa da ita ba." Ya ce, "Wannan duk ba matsala ba ne, zan yi magana da shi dai. Allah ya sa albarka." Duk suka amsa da amin. Daga nan kuma ya mai da hankalin shi kan Hajiya Indo mai gayya mai aiki. Ta sake sinna kai tamkar tana gaban surukai, duk da cikin ranta murna ce fal na jin wannan labari na Hamma da kuma warware wannan auren da Lamiɗo ke son haɗawa da aka yi. She super estimate kawai sai murmusawa take yi ita kaɗai kamar munafuka.
Ganin haka ma sam kallon ta yake yi ba. Ya ce, "Aisha." Da sauri ta ɗago tana kallon shi kamar mutumiyar ƙwarai. Ƙofa ya nuna mata tare da faɗin, "Kina iya tafiya." Da sauri ta miƙe ta kama hanya za ta fita. Ta ce, "Na gode, Allah ya saka da alkhairi." Lamiɗo bai ce mata komai ba har ta fita, sannan ya dawo da duban shi Hamman ya ce, "Kai ma kana iya tafiya. Duk yanda muka yi da Muƙaddas ɗin zaka ji." Kai a ƙasa shi ma ya miƙe tare da yi masa godiya ya fita. Ya rage daga Daddy sai Ammi a falon. Lamiɗo na duban Ammi ya ce, "Maimuna, kin amince da maganar ɗan wajen Attahir?" Kai a ƙasa ta ce, "Na amince, Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi." Ya ce, "To madalla, zan yi magana da Wazirin anjima. Ita kuma Aisha ina sane na ki faɗa mata saboda na san hauka za ta min. Idan kun je can sai ku mata bayani." Dariya sosai maganar shi ya ba su, haka suka mishi sallama suka fita suna sake dariyan maganar da ya faɗa. Suna fita Lamido da ɗauki wayar shi kira Waziri suka fara magana. Daɗi sosai Daddy ya ji da Allah ya sauya al'amura haka. Ya tabbata Attahir zai kasance miji na gari a gare ta, ko don son da aka ce yana mata. Aisha na fitowa daga falon ta shiga kiran lambar Bili, bata ɗauka ba. Sake dialing ta yi tana tafiya tana faɗin, "Bili, pick up the call mana, pick, pick up please." Har ya gama ringing ɗin shi Bili bata ɗauka ba, ita kuma bata gaji da jera mata miss call ba. Hamma Najib da ya biyo bayanta da sauri ya ƙarasa inda take, kawai sai ta dai ya fisge wayar daga hannunta yana kallon ta. Juya ta yi tana duban shi ita ma, sai kuma ta saki murmushi ta ce, "Hamma, dan Allah maganar da ka faɗa Lamido gaskiya ne?" Masu sauraro, duka duka a nan zan dakata. Ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.